Sauran mu, barkan mu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Gentleman Update domin samun ƙwarin gwiwar tura bidiyo suka danganci al'amura na banki da kuɗaɗe, wato banking and finance. Idan dai kana bibiyan mu a wannan channel ɗin tamu, ka san dai cewar muna kawo maka labarai ne da suka danganci harkoki na kuɗaɗe da suka danganci banki da kuma sauransu. Gwamnatin Najeriya za ta kama manoman da suka ƙi biyan bashin da ta basu. Gwamnatin tarayya ta hannun bankin Najeriya, wato CBN, ta ce za ta bi kadun bashin miliyoyin nairori ta ba manoma domin su inganta harkokin nomansu a shekarun da suka gabata, kuma ba su yi abin da ya dace ba. Amma maimakon zuba kuɗaɗen a harkar noma, wasu manoman ƙara aure suka yi. Kuma gwamnatin tarayya ta ce ba za ta lamunci wannan al'amari ba. Bankin Najeriya CBN ya lashe takobin damƙe dukkan waɗanda suka ƙi biyan bashin da aka ba su a shekarun da suka gabata na manoma kenan. To Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu ikon biyan bashin da ake bin mu. Kar mu manta dai a ƙarshe mu danna a subscribe a wannan channel ɗin ta mai suna Gentleman Update. Idan kuma mun subscribe tun a baya, kar mu manta mu taɓa ƙararrawar sanarwa domin muna ɗaura bidiyon mu ku samu damar samun shi. Mun gode.